To fa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu yanzu haka dai shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin kamo tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Janar Muhammadu Buhari domin yi wani bincike a kansa. Wanda mai sauraro, tabbas wannan kama Janar Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni ya yi matuƙar ɗaure mutane kai matuƙa, wanda idan ba ku manta ba, kwana 2 da ya wuce shugaban ƙasa Buhari da kuma shi ma tsohon shugaban ƙasa Jonathan sun jinjina wa Bola Ahmed Tinubu dangane da mulkin da yake gudanarwa a ƙasar Najeriya, ma'ana yana ayyuka masu kyau a yanda suka faɗa masa, kaga ma'ana cewa ya ci gaba da yin zaluncin da yake wa talakawan ƙasar Najeriya. Amma sai dai mai sauraro, ka gyara zama domin jin cikakken dalilin da ya sa Bola Ahmed Tinubu ya sa a kamo tsohon shugaban ƙasar Najeriya domin yin bincike a kansa, wanda na san tabbas za ku so ku ji dalilin da ya sa za a kama shi a bincike a kan nashi. Amma kafin nan, muna roƙonku, idan har wannan shine farkon fara zuwanku wannan tasha tamu ta farko mai albarka, muna roƙonku da ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma ku dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ku dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Sannan kuma ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku yi mana comment. Mai sauraro, ga kanin rahoton. Shugaban ƙasar Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya ce duk wani tsohon shugaban ƙasar Najeriya da aka binciko an gano ya yi badakala da kuɗi, to tabbas za a kama shi. To amma wannan magana ta Bola Ahmed Tinubu ta yi daidai da ana cewa ka kashe maciji baka sare kansa ba, kaga kayi a banza. Ma'ana za mu iya cewa ɓarawo shi zai kira wani wai ɓarawo. Don mai sauraro, tabbas tun da ake gwamnati ba a taɓa yin gwamnatin da ake satar kuɗi kamar ta Bola Ahmed Tinubu ba. Don mai sauraro, tabbas Bola Ahmed Tinubu ya aikata ɓarnar da babu wani shugaban ƙasa da zai yi irin ta ko a nan gaba. Na muka kawo maka ƙarshen wannan rahoto namu da muke tafa da shi a yanzu haka. Kada ka manta ka ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka ta Sharhi TV. Mun gode.